Alhamdulillah, godiya gurin Allah.
Bello Hassan mai gidanmu ya warke.
Shinkafi har Zurmi duk muna murna. Daman Allah shi yake jarabtawa.
Kowa ɗau zancen ga yayi imani.
Mu bar zancen malami da boka, mu bi gaskiya.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Kasancewa shekara ta 2022 tana gab da ƙarewa, shi ne sa muka yi waiwaye adon tafiya da Hausawa ke kira akan ayyuka na Roman Dimokuraɗiyya waɗanda ɗan majalisa mai wakiltar Shinkafi da Zurmi, Alhaji Bello Hassan Shinkafi, ya samu maja jama'a ta yi bayan zaɓensa da kuma tura shi ya wakilce su a zauren majalisa ta tarayya. Daga cikin ayyukan da muke iya kawo maku a halin yanzu nan, za mu kawo maku fannin lafiya da kuma fannin ilimi da kuma fannin walwalar jama'a, dukansu a cikin wannan shiri wanda ni Hamza Yusuf zan jagorance shi. Daga cikin fannin lafiya na shekarar da ta gabata, ɗan majalisa Honorable Bello Hassan Shinkafi ya aiwatar ma al'ummar ƙananan hukumomin da yake wakilta, wato Shinkafi da Zurmi, ayyukan gyaran idanu da ba da gilas da ba da magunguna da kuma ainihin ayyukan samar da lafiya da suka hada da cire ɗaɗali da kuma gwaiwa da ƙaba ciki da kuma sauransu. Muhammad Ahmad Ibrahim yana ɗauke da sauran labari.
Da yake zagayawa domin ganewa kansa yadda aikin fiɗa da sauran ayyukan kiwon lafiya a asibitocin Zurmi da Shinkafi ke gudana, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi a majalisar wakilai ta ƙasa ya gana tare da tattaunawa da majinyata da suka amfana da tallafin aikin fiɗa da gyaran ido da sauran cututtuka yayin da suke jiran layin aikin.
Allah ya saka ma mai gida. Allah shi bi ma bashi ga muna.
Da yake jawabi a madadin waɗanda suka amfana da shirin kiwon lafiyar, Rabi'u Hassan Shinkafi ya yaba da ƙwazon ɗan majalisar tarayyar.
Ɗimbin jama'a suna da wannan lalura. Yau ga wannan aiki an kawo mana gida kyauta. Muna farin ciki da wannan, kuma muna roƙo ga Allah ya ci gaba da ba mu shugabanni masu kulawa da
Haka shi ma jami'in cibiyar kula da tarin TB da kuturta da horaswa da ke Zariya, Shuraihu Ahmad Bello, ya buƙaci haɗin kai ga jami'an kiwon lafiyar domin samun nasarar aikin.
Wannan abubuwan da abin da aka bashi, an baka gilashi ne, ka amfani da shi yadda ya kamata. Maganin da aka baka, an ce ka dawo asibiti bayan an tafi, ka dawo a ƙara duba.
A wata mai kama da hakan kuwa, kantoman mulkin ƙaramar hukumar mulkin ta Shinkafi, Abdulrahman Bala Shinkafi, ya jinjina wa ɗan majalisar.
Kuma bayan ya tashi a cikin wannan gari yana kallon abubuwan da ka faruwa, ashe dama ce abai da kuma Allah ya bashi, kuma ga dama nan za a fara amfani da ita.
Tun farko da yake jawabi yayin ƙaddamar da wannan gagarumin aikin, ɗan majalisar tarayyar Bello Hassan Shinkafi ya sha alwashin ƙara ƙaimi domin inganta rayuwar al'ummar da yake wakilta.
Ita ma kiwon lafiya tana ɗaya daga cikin abubuwan da al'umma ke nema, so shi yasa muka yi wannan yunkuri, muka ga ya kamata da a dawo da irin wannan tsari wanda aka taɓa yi kwanan baya, ba don koyo domin al'umma su samu a binciki lafiyarsu kuma a taimaka musu da duk abin da ya kamata.
Mutanen da wannan aikin ya shafa sun hada da waɗanda ke da gwaiwa, ɗaɗali, yanar ido da wasu cututtuka da ke damun al'umma. Daga Shinkafi, Muhammad Ahmad Ibrahim, labarun NTA.
Duka dai a cikin shekarar da ta gabata ne Alhaji Bello Hassan Shinkafi, ɗan majalisa mai wakiltar Shinkafi da Zurmi, ya sama ma babban asibitin nan da ke garin Zurmi, ya haɗa ta da abin da Turawa ke kira e-hospital, wato na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa a cikin wannan general hospital domin samun sauƙin ayyuka. Jamilu Ibrahim Gusau yana ɗauke da ƙarin wannan labari ɗin.
Gina sashen naɗa da adana bayanan marasa lafiya a babbar asibitin garin Zurmi wani ɓangare ne na ayyukan ci gaba da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Zurmi da Shinkafi, Alhaji Bello Hassan, ya ɗukufa ga aiwatarwa ga al'ummar mazaɓarsa. An dai makare wannan sashe da na'urori masu aiki da ƙwaƙwalwa da kuma maganaɗisun sadarwa na yanar gizo da dai sauran muhimman ababen da ake buƙata don tabbatar da gudanar wannan muhimmin ɓangare yadda ya kamata. Dan majalisar wakilai ta tarayyar mai wakiltar mazaɓar Zurmi da Shinkafi, Alhaji Bello Hassan, wanda wani na hannun damansa ya wakilta, ya dai nanata ƙudurinsa na ci gaba da samar da kyakkyawan wakilci ga al'ummar mazaɓar, tare da fatar za a yi amfani da waɗannan muhimman kayayyaki yadda ya kamata.
Ita ma hukumar asibiti an rage mata cost, wanda sai ta sai abin ga takardu na buga katin asibiti, prescription form, lab form. To wayannan ya aka ce e hospital, to duk waɗanda an kawo sauƙin su, kaga economically abin ya yi amfani.
An dai bayar da horo na musamman ga jami'an da za su kula da wannan cibiya.
Duk zaman a zaman mu kawai, amma ya yi ƙoƙari ya kawo mana su don mu samu sauƙi akan ayyukanmu.
Musamman ma irin ɓacewar case folder da aka samu ko kuma irin duplication number da aka samu. Amma yanzu an samu ci gaba, komi ya zama ta intanet, za a yi shi komi sauƙaƙe.
Shugaban babbar asibitin Zurmi, wanda ya jaddada tasirin wannan aiki a fagen inganta ayyukan kiwon lafiya ga al'ummar yankin, ya ba da tabbacin kula da waɗannan muhimman kayayyaki yadda ya kamata domin a daɗe ana cin moriyarsu.
Aune aune ba sai an sha wuya ba. Duk lokacin da patient zai zo, za a kwamfuta ce za a sa hannu a duba a gani, nan take za a yi retrieving information na mutum, ba sai an sha wuya.
Wannan dai shine aiki irinsa na farko a wannan yanki, ana kuma sa ran faɗaɗa shi zuwa wasu sauran manyan asibitoci da ke wannan mazaɓa. Jamilu Ibrahim Gusau.
Fannin ilimi, muhimmancin ilimi ya yi gaban ananata, shi yasa ɗan majalisa mai wakiltar Shinkafi da Zurmi, Alhaji Bello Hassan Shinkafi, ya sama ma kimanin malamai da suka fito a ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi su 300, ya samar masu da malamai, profesoci da kuma ainihin doctors domin wankin ƙwaƙwalwa. Murtala Bala yana ɗauke da ƙarin wannan labari.
Ilimi shine ginshiƙin ci gaba a cikin kowace al'umma. A bisa ga wannan ne ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi haɗin gwiwa da cibiyar tabbatar da ci gaban al'umma suka shirya ƙara horo ga malaman makarantu akan darussa daban-daban domin gudanar da ingantaccen aiki. Ɗan majalisar tarayyar Alhaji Bello Hassan Shinkafi ya ce kimanin malaman makarantu 300 ne za su amfana da shirin a ƙananan hukumomin guda biyu.
Wannan abu yana da muhimmanci kowa da ya zo. Don haka ya wajaba gare ku da mu da muke nan mu saurara, mu yi amfani da shi domin ya kawo mana ci gaba ga al'ummarmu da ƙasarmu da yankinmu da muke wakilta na Shinkafi da Zurmi.
Babban daraktan cibiyar tabbatar da cigaban al'ummar, Mr. Chinoke, wanda Alhaji Mustapha Abdullahi ya wakilta, ya yi kira ga waɗanda suka amfana da shirin da su yi ƙoƙarin yaɗa ilimin da suka samu ga ɗalibansu. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin sun gode ma ɗan majalisar tarayyar bisa wannan kyakkyawan tunanin.
Babu abin za mu ce mai sai dai Ubangiji Allah ya saka mai da alheri, don duk yadda aka yayi ganin ya yi tunanin cewa ya bi hanyoyin da zai bi ya haɓako da ilimi a wannan yanki namu na Zurmi da Shinkafi.
Alhamdulillah, wannan workshop da aka gabatar ya wanke mana ƙwaƙwalwa akan sanin Alkur'ani da aka karanta da mu, akan kuma karatunmu na sanin Alkur'ani da kuma yadda za mu karantar da shi da yadda ya kamata mu gudanar da jama'anmu a wajen karantar da Alkur'ani.
Hanyoyin da muke bi na koyar da ɗalibai ilimi, kuma ya zo ya ƙara koyar da mu, ya wanke mu da kawo kanmu domin hanyoyin da mu ba da ilimi kamar da Allah ta Allah kuma ya ilimi. Saboda haka muna fatan Allah saka musu alheri.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Taimaka mashi, Allah shi mai jagora, Allah ya bashi abin da ya kan duniya lahira.
Gabatar da takardun shaidar horo na daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.
Duka dai a shekara da ta riga ta gabata, Alhaji Bello Hassan Shinkafi, bayan nanatawar da gwamnatin jihar Zamfara ta yi na samar da makarantar kiwon lafiya da ungozoma a garin Zurmi, Kasancewar ƙaramar hukumar mulkin Zurmi tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da yake wakilta, shi na sa ya yi hoɓɓasa ya ga ya gina, ya aza kuma ya gina samar da ɗakin mulki da kuma ɗakin na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa da sauran wasu gine-gine. Halliru Muhammad Umar yana ɗauke da sauran bayani.
Ilimi a matsayin shi na ƙashin bayan ci gaba mai ma'ana na buƙatar gudunmuwa da haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da ɗaiɗaikun mutane da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu a cikin kowace al'umma. Wannan yasa tun bayan da gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana ƙudurinta na samar da makarantar koyar da ilimin jinya da unguwan zoma a garin Zurmi, ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi da ke yankin suka ci gaba da faɗi tashi wajen ganin irin gudunmuwar da za su bayar ga samun nasarar gina makarantar. Domin kuwa jim kaɗan bayan ayyana wurin da za a gudanar da aikin, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Zurmi da Shinkafi, Bello Hassan Shinkafi, ya aza ginin sashen mulki da zai ƙunshi ofisoshi, babban ɗakin taro, ɗakin lakca na ɗalibai, ɗakin kula da sha'anin sadarwa da fasahar zamani da zai ƙunshi na'urori masu amfani da ƙwaƙwalwa wato ICT Center, da dai sauran mahimman gine-gine a matsayin gudunmuwar shi ga sabuwar makarantar. Akan haka ne kwamitin ilimi na masarautar Zurmi ƙarƙashin jagorancin Alhaji Isiyaka Muhammad Zurmi ya kai ziyara a wurin domin ganewa idanunsa ci gaban da ake samu domin ƙarfafa ɗan majalisar da kuma yaba mishi bisa wannan hangen nesa. Wakilan ɗan majalisar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Idris Ibrahim ne suka zagaya da kwamitin tare da yi wa mambobi bayani akan ayyukan da ɗan majalisar ya ƙudiri aniyar aiwatarwa.
Ba abin da kyawun wakilta irin ka zo abin da suka so ka fi su son shi. To gaskiya mutanen Zurmi suna son wannan makarantar da mai girma gwamnan jihar Zamfara a Matawalle ya yi alkawari zai muna a Zurmi. Wannan ba ƙaramin a ɗaukaka ba ce aka wa Zurmi, ba ƙaramin jin daɗi mutanen Zurmi suka jiya ba.
Wannan makaranta, Allah shi nuna mana ranar da za a kuwa a ce an buɗe ta a matsayin makaranta mai koyarwa ga yaranmu. Allah sanya albarka ga dukkan wannan al'amura.
Tun farko sai da tawagar ta ɗan majalisar wakilai ta tarayya ta ziyarci fadar masarautar Zurmi, inda muƙaddashin sarkin Zamfaran Zurmi kuma uban ƙasan Kanwa, Alhaji Bello Suleiman.
Sashen walwalar jama'a yana ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da Honorable Alhaji Bello Hassan Shinkafi ya baiwa al'ummarsa, wanda shi ma kansa ya yi gaban ananata ga al'ummar tasa da ya yi aiwatar masu da waɗannan kyautatawa, wato ribar roman dimokuraɗiyya. A shekarar da ta riga ta gabata, sashen walwalar jama'a na ma Honorable Alhaji Bello Hassan Shinkafi, ɗan majalisa mai wakiltar Shinkafi da Zurmi, bai ƙasa a gwiwa ba. Shekarar da take ban kwana ya samar ma da al'ummarsa awaki domin kiwo ga al'ummar tasa da kuma samar da takin zamani domin noman rani ga al'ummar tasa. Muhammad Ahmad Ibrahim yana ɗauke da sauran wannan labari.
A ƙoƙarinsa na tallafawa mata da matasa a mazaɓarsa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Shinkafi da Zurmi a majalisar wakilai ta ƙasa, Bello Hassan Shinkafi, ya fito da tsarin kiwon awaki, samar da takin zamani domin noman rani da gine-ginen raya ƙasa a mazaɓarsa don ci gaban yankin. Da suke jawabi daban-daban, wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shararuwan sun bayyana jin daɗinsu da kulawar da ɗan majalisar wakilan ya nuna akan halin rayuwa da suke ciki.
Wallahi ko an kai ni Makka. Ko an kai ni Makka, Allah shi ƙara 100%. Allah shi ƙara mai girma girma ne.
Akwai ni samu, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri da mahimmanci alheri.
Mu kuma 'yan kasuwa ba mu da wani abin da muke da buri illa mu ga wanda Allah ya kaddara ma cewa ya zo ya gyara mana kasuwan nan, shine babban ci gabanmu.
Shi ma a nasa tsokacin, shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar mulki ta Shinkafi, Ibrahim Bama, ya buƙaci waɗanda suka amfana da su yi kyakkyawan riko da dabbobin don amfanin kansu.
Ba zan taɓa mancewa ba, duk inda za ka zaga cikin mazaɓun ga da aka gare mu guda 10, za ka samu bohol nashi na ruwa ya kai su. Haka ya biyo ya yi makarantu na islamiyoyi, kuma waɗannan zahiri ne.
Wannan magana zahiri ne, mun gani.
Sannan ga titi can kuma a shinhiɗe, yanzu za a kaddamar da shi katu da gada kuma za a yi shi.
Tun farko da yake gabatar da jawabinsa, dan majalisar dokokin ta ƙasa Bello Hassan Shinkafi ya ce makasudin wannan shirin shine domin tallafawa da ƙarfafawa mata da matasa domin su zamo masu dogaro da kansu.
Da wannan muka yi tunani, muka ce to ya kamata akalla su ma mata a dawo da kiwon nan a hannun ta musu, tunda Allah ya sa an ɗan samu sauƙi ko an samu sauƙi na wannan barazana da muke fuskanta.
Gina layukan kasuwa na zamani, makarantu da zagaye babbar asibitin garin Shinkafi wani muhimmin aiki ne da ke kan gudana a halin yanzu. Daga Shinkafi, Muhammad Ahmad Ibrahim, labarun NTA.
Duka dai a shekarar da ban kwana, Honorable Alhaji Bello Hassan Shinkafi aka zakulo mashi mutane 30-30 daga mazaɓun da yake wakilta, mazaɓa 21 tsakanin Shinkafi da Zurmi, inda ya ba su tallafin kuɗi na 10,000 10,000, da kuma wani sashi da ya samar da haɗin kai na 'yan wasar ƙwallon ƙafa su ma, inda ya ba su tallafin kuɗi tare da yi masu alƙawalin duk kulob ɗin da ya riga ya yi nasara zai ba shi babbar kyauta. Muhammad Muhammad Ɗan Sa'idu yana ɗauke da ƙarin wannan labari.
Daga cikin tsare-tsarensa na tabbatar da jin daɗi da walwalar masu ƙaramin ƙarfi tsakanin al'umma, musamman waɗanda matsalar ta'addanci ta shafa a mazaɓarsa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin mulkin Shinkafi da Zurmi, Alhaji Bello Hassan, ya bayar da tallafin kuɗi ga jama'ar mazaɓar tasa. Da yake ƙaddamar da rabon tallafin, Alhaji Bello Hassan ya ce mutane 30-30 daga mazaɓu 21 na ƙananan hukumomin mulkin Shinkafi da Zurmi za su amfana da naira 10,000 10,000 domin rage musu raɗaɗi da kuma kama sana'o'i. Ya ƙara da cewa a yunƙurinsa na tabbatar da jin daɗi da walwalar mabukata, ya gabatar da buƙatar dokar da za ta tilasta ma gwamnatin tarayya ta sake tsugunar da jama'ar matsalar tsaro ta ɗaiɗaita tare da samar musu sana'o'in yi domin su zamo masu dogaro da kawunansu.
An kira mazaɓa-mazaɓa kuma a cikin hankali a basu abun da duk ya sawwaka a taimakon da an kai niyya a basu a nan. Bayan haka kuma akwai waɗanda sun zo ba tare da suna cikin wannan listin da ake da shi ba, duk da haka su ma insha Allah za a duba su kuma a ba su su ma abin da ya kamata.
Waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana jin daɗinsu, suka yi fatar sauran masu mukaman siyasa za su yi koyi da shi.
Ubangiji Allah shi bashi matsayin da yake nema.
Allah mun roƙe ka, kai ne gaba, kai ne gatan mu, kai ne gwanin mu, Ubangiji mu Allah ka saka wa Bello da Hassan alheri.
Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
A wata mai kama da wannan, ɗan majalisar ya bayar da naira 5,000 5,000 ga dukkan 'yan wasan da za su fafata a cikin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa da aka shirya domin karrama shi a mazaɓarsa. Ya kuma ce za a baiwa ƙaramar hukumar mulkin da ta zo ta ɗaya mota sabuwa hul, sa'an nan mazaɓar da ta zo ta ɗaya za a bata keken napep da kekunan ɗinki guda uku, wadda kuma ta zo ta biyu za a bata keken napep da kekunan ɗinki guda biyu, a yayin da wadda ta zo ta uku za a bata keken napep ɗaya. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.
Duka a shekarar da take gab da ƙarewarta, Alhaji Bello Hassan Shinkafi ya cika alƙawalin da ya yi a lokacin da yake yaƙin neman zaɓensa na alƙawalan da ya yi na samar da mashin mai kafa uku da kuma mashin roba-roba ga al'umma ta yi na ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi. Bello Sani Maradun yana kan layi da sauran labarai.
A ƙoƙarin ganin ya inganta rayuwar al'ummarsa ya kuma mai da su masu dogaro da kawunansu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Shinkafi da Zurmi, Bello Hassan Shinkafi, ya rarraba mashina masu ƙafafu uku, wato agwagwa da buje, ga dukkanin shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin biyu, da kuma rarraba wasu ƙarin mashina guda 14 ga wasu matasa masu yi masa hidima a ɓangaren yaɗa manufofinsa a kafofin sada zumunta. Da yake ƙaddamar da rabon kayayyakin, ɗan majalisar na tarayya mai wakiltar Shinkafi da Zurmi, wanda Alhaji Murtala Dalo ya wakilta, ya bayyana shi dai wannan gagarumin ƙoƙari na da manufar ganin ya rage wa al'ummarsa raɗaɗin halin da suke a ciki, ya kuma mayar da su masu dogaro da kawunansu. Haka zalika ya bayyana cewar irin dai wannan huɓɓasa yana nan yana ƙara shiri don ganin al'ummarsa na ci gaba da moriyar roman dimokuraɗiyya.
A jam'iyyance, ita jam'iyya ta PDP koyaushe tana so ta tsayar da mutum nagartacce wanda in yayi alƙawari zai zama yana cika shi. In kun ka tuna, wannan alƙawarin an yi shi ne sanadiyar gudunmuwar da aka samu tattare da mutanen da aka ga dace a taimaka musu da abin da ya samu don rage raɗaɗi da fatara. Kuma ina tabbatar maka su ma shugabanni ne na gundumomi na jam'iyyar APC, wanda zaman su a jam'iyyar APC ana a cika musu alƙawarin da aka yi musu ba.
Wasu daga cikin waɗanda dai na amfana da wannan gagarumin tallafi sun yi bayyana godiyarsu ga ɗan majalisar bisa wannan muhimmin ƙoƙari, inda kuma suka ba da tabbacin za su yi amfani da ababen da aka ba su yanda ya kamata.
Ubangiji Allah saka musu da alkhairi, manufofin su na alkhairi, Ubangiji Allah ka hima sanin su, Allah ka saka musu gaba.
Na yi godiya ƙwarai da Allah ya sa Honorable Bello Hassan ya yi alkawari kuma Allah ya sa ya cika shi.
Godiya sosai, Allah saka mai da alkhairi. Allah nuna mu ya ci zaɓe 2023, mun rantsar da shi.
Haka zalika dai suka yi kira ga sauran masu riƙe da mukamin siyasa a cikin jihar nan da sai koyi da shi a wannan fanni. Bello Sani Maradun.
Duka dai a sashen fannin kyautata ma al'umma, bayan samar da ruwan sha da gwamnatin da ta riga ta gabata a garin Zurmi, yau da gobe ta yi halinta, inda wasu layukan da suke kawo ruwa cikin al'ummar garin Zurmi suka riga suka faffashe, inda ma nan ɗan majalisa ya samar da kuɗaɗen da za a wannan gyara. Shi ma Jamilu Ibrahim Gusau yana ɗauke da sauran labarin.
Ɗimbin al'ummar musulmi dai ne a masarautar Zurmi a nan jihar Zamfara suka gudanar da sallar Idil Fitr ta wannan shekara. Mai martaba Sarkin Zamfaran Zurmi Alhaji Abubakar Atiku Muhammad da ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Zurmi da Shinkafi Alhaji Bello Hassan da shugaban majalisar ƙaramar hukumar Zurmi Dr. Awal Bawa Moriki da kwamishinan ilimi mai zurfi na jiha Alhaji Abdullahi Muhammad Gurbin Bore na daga cikin muhimman jama'ar da suka gudanar da sallar a babban fakon Idi da ke garin na Zurmi.
Allahu Akbar.
A jawabin sa jim kaɗan bayan kammala sallar, mai martaba Sarkin Zamfaran Zurmi Alhaji Abubakar Atiku ya hori al'ummar masarautar da su doge da kyawun halaye da suka ɗabi'antu da su a lokacin watan Ramadan da ya gabata, su kuma ci gaba da gudanar da addu'o'in ci gaba da samun nasara a faɗi tashin da ake yi na shawo kan matsalar tsaro a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Basaraken ya kuma yi amfani da wannan damar inda ya kira ga musamman masu riƙe da mukaman siyasa 'yan asalin masarautar da su agaza wajen kawo ƙarshen matsalar ruwa da ake fama da ita a yankin sanadiyar lalacewar riyojin murtsatse masu amfani da hasken rana da ake da su.
To ga wani abu nan duk cikin ku wanda ya shahe mu munan talakawan cikin garin Zurmi. Ga ruwa na ai mana na miliyan 400, amma miliyan 7 ta tare shi. To daga yau albarkacin wanga idi da mun kai, mun ba ku sati guda mu ji muna shan ruwa.
A nasu saƙon barka da sallah ga al'ummar yankin, ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Zurmi da Shinkafi Alhaji Bello Hassan ya taya su murnar kammala azumin watan Ramadan na bana lafiya, tare da ba su tabbacin majalisar tarayya na ci gaba da yin iyayenta wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Alhaji Bello Hassan ya kuma ba da gudunmuwar naira 500,000 don gyaran famfunan murtsatse masu amfani da hasken rana da suka lalace a yankin, tare da ba da tabbacin tuntuɓar hukumin da lamarin ya shafa a matakin jiha da tarayya don inganta harkokin samar da ruwan sha a wannan yanki.
Zan ajiye kuɗi 500,000 a hannun mai martaba. Kuma insha Allahu idan na koma wannan da aka gaya mu, zan yi ƙoƙari in ga na samu Ministry, Federal Ministry of Water Resources. Insha Allahu a budget ɗin da nake da shi a bana zan yi ƙoƙari In ga an canza wani aiki wanda nake da niyyar zan wa Zurmi Local Government, insha Allah a mai da shi a ta wajen wannan ruwa.
Don farko dai sai da ɗan majalisar tarayyar raba tarin buhunan abinci ga al'ummar yankin, kazalika da ba su goron sallah a wani ɓangare na bukukuwan sallah karama na wannan shekara. Jamilu Ibrahim Gusau.
Jama'a masu kallon mu, aya abun da muke iya kawo maku a wannan rana kenan, sai kuma wani lokaci na daban insha Allahu Rabbi a cikin wannan waiwaye adon tafiya na shekara mai karewa akan ayyuka na musamman da ɗan majalisa mai wakiltar Shinkafi da Zurmi ya samar ma jama'a tai a zauren majalisa da yake wakiltar su. A madadin 'yan kwamitin Honorable Bello Hassan Shinkafi a ƙarƙashin jagorancin nasa, sai ni Hamza Yusuf da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku biyo mu wani lokaci na daban inda za mu kawo maku wasu ayyukan raya ƙasa, wato ribar dimokuraɗiyya da Honorable Bello Hassan Shinkafi ya samu ma al'ummarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.